Godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa zuwa tashin alkiyama. Uwa musulmi, yana daga cikin manya-manyan ayyuka na zuci waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya bautar da bayinsa da su shine yarda da Allah. Bawa ya ji ya yarda da Allah, ya gamsu da sha'anin Allah. Dogaro da Ubangiji subhanahu wata'ala da kyautata masa zato da mayar da al'amari gare shi a duk sanda bawa yake cikin wata damuwa, yake cikin wani tsanani, idan ya sa Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ishe shi komai, kuma zai iya masa da komai, babu kuma abin da zai gagare shi, to cikin gaggawa Allah subhanahu wata'ala zai kawo masa buɗi, zai kawo masa mafita. Idan bawa ya shiga cikin damuwa, ya yarda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shike da komai a hannunsa, mulkin sama da ƙasa da abin da yake cikinsu na Allah ne subhanahu wata'ala, mabuɗan komai a hannunsa suke, shine yake bayarwa, shine yake hanawa, babu abin da yake gagararsa, mulkin sama da ƙasa duk nashi ne. Duk abin da bayansa suka nema a wajensa yakan ba su ba tare da ya ragu da komai ba. Bawa ya riƙa jin cewa babu mai kawo wa wanda yake cikin matsatsi ɗauki sai shi, ya ji wannan a ransa, ya yarda da wannan a zuciyarsa, to Ubangiji subhanahu wataala zai kawo masa sassauci a cikin komai nashi, zai kawo masa mafita a cikin dukkan wani abu da ya gagare shi, da ya dame shi, ya addabe shi. Babu shakka yarda da cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai iya komai da amincewa da shi a zuciya, wani sifa ce daga cikin sifofin annabawan Allah. Annabawan Allah, Ubangiji subhanahu wata'ala ya dasa sifar yarda da shi a zuciyarsu. Shi yasa duk wani rintsi da suka shiga, Allah ya kawo musu ɗauki, ya kuɓutar da su. Babu wani annabi daga cikin annabawan Allah wanda bai gamu da ƙalubale iri-iri na rayuwa ba, bai game da makida da makaru na abokan gaba ba. Aka yi yunƙurin kashe da dama daga cikinsu, aka wahalar da su, aka wahalar da mabiyansu, amma saboda yarda da cewa hukuncin Allah, abin da ya hukunta babu mai iya canza shi, kuma komai yana hannunsa, kuma in yayi hukunci babu mai iya cin gyaransa. Wannan yarda ta cikin zuciyarsu, ta cikin zukatansu, ita ce ta sa Ubangiji subhanahu wataala ya riƙa kawo musu ɗauki, ya tsirar da Annabi Nuhu alaihi salam daga damuwa da baƙin ciki, ya tsirar da Annabi Hud da Annabi Salih da Annabi Shu'aib, ya tsirar da dukkan wasu waɗanda suke cikin takuruwa da damuwa daga cikin annabawan Allah, ya fitar da su, ya kuɓutar da su daga mutanensu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya yi wa Annabi Musa alaihi salam, ya kuɓutar da shi daga kaidi da makircin Fir'auna da rundunarsa, Allah ya tsirar da shi da mutanensa. Haka nan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma haka Allah subhanahu wata'ala ya yi masa irin wannan ainihin tagomashi, ya kuɓutar da shi yayin da aka jefa shi cikin wuta ana niyyar ƙona shi. Allah ya mai da wannan wutar ta zama sanyi, ta zama aminci gare shi. Annabin mu sallallahu alaihi wa sallama shi yafi duka annabawa, shi yafi duka wata halitta da Allah ya yi komar da al'amari ga Allah, shi yafi kowa yarda da Allah a cikin ransa, dan yafi kowa sanin Allah. Shi yasa duka wasu wahalhalu da ya fuskanta a rayuwarsa, amma wannan bai sa ya cire ƙauna, ya fidda zuciyarsa, ya cire ransa, ya cire yarda da Allah daga cikin zuciyarsa ba. Ya yarda komin daɗin daɗewa Allah ba zai bar shi ba, sai ya kawo masa tallafi, sai ya kawo masa ɗauki, kuma haka aka yi. Allah ya kuɓutar da shi, ya tsirar da shi da sahabbansa, ya kuma ɗaga tutar addininsa, ya ƙasƙantar da tutar maƙiyansa, ya ba shi ɗaukaka da izza da girma, ya ƙasƙantar da maƙiyansa, ya wulaƙanta su a rayuwa. Mu duba lokacin da aka zo yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo, yayin da kafirai Larabawa na Ƙuraishawa da wanda ba su ba suka yi haɗin gwiwa, suka yi wocin cirindo, suka yi woda fifi Don su zo su tumɓuke Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa daga Madina, su halaka su, su ƙarar da addininsa. A lokacin aka ba da shawarar a haƙa gwalalo wani rami da zai zama iyaka tsakaninsu da shigowa Madina, ya hana su tsallakowa da ababen hawansu da dabbobinsu su shigo garin Madina. A lokacin da sahabban Annabi suke haƙan gwalalo, suke haƙan wannan rami, sai suka ci karo da wani falalan dutse, babban dutse, wanda suka yi suka yi suka kasa fasa shi. Suka je suka koka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga halin da suka samu kansu a ciki. Suna haƙa rami amma ga wani dutse ya bujiro musu wanda sun kasa fasa shi, rami ya ci gaba. Annabi ya zo ya cire rigarsa ya ajiye, ya sauka cikin wannan rami, ya ɗauki ainihin abin fasa dutse, ya ɗaga ya yi bismillah, ya daki wannan dutse, yana dakar wannan dutse sai 1/3 wannan dutse ya fashe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, an bani mabuɗan wato Kaisar, mabuɗan Rum. A wannan lokaci daular Rum tana ɗaya daga cikin dauloli da suka fi kowanne ƙarfi a duniya, da yawa, da makamai, da ƙarfin soja, da ƙwarewa wajen yaƙi. Ba a taɓa haɗa su da sha'anin Larabawa ko kaɗan. Amma yana dukan dutse yana fashewa, ya ce an bani mabuɗan fadar Kaisara, shine sarkin Rumawa, kuma an nuna mun manya-manyan gine-ginen su jajaye, ina nan tsaye a gurina. Ya sake ɗaga wannan abin fasa dutse, ya sake dukan dutse, sai kaso biyu, sai kaso wannan sulusi na biyu sai ya tafi ya fashe. Annabi ya sake cewa Allahu akbar, an sake nuna mun, an bani mabuɗan Farisa, kuma an nuna mun manya-manyan gine-ginensu na alfarma farare, ina wannan wuri. A nan ya sake ɗaga wannan diga, ya sake dukan wannan dutse gaba ɗaya sai ya fashe ya dare. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kabbara, ya ce an bani mabuɗan Yaman, an kuma nuna min ƙofofin shiga Sana'a, ta ce babban birnin Yaman, a wannan ina tsaye a wannan wuri. Ka duba a lokacin da sahabbai da musulmi duka suke cikin tashin hankali, yayin da abokan gaba suka yi wa garin su ƙawanya, ake neman a darar wa garin, a yi kace-kace da shi, tsoro ya cika zukata, da Allah ce wa balagatul qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa. Ana cikin wannan tashin hankalin, amma Annabi yana yi wa sahabbansa albishir cewa manya-manyan ƙasashen duniya za su komo ƙarƙashin su. Babu abin da ya kai sawa zuciya yarda da Allah irin wannan, su ji cewa su yarda da cewa Allah mai iya yin komai ne, babu kuma wani wata fitina ko wani tsanani ko wani bala'i da zai dakatar da abin da Allah ya yi niyya. A lokacin da yake wannan alkawari, muminai ba abin da ya ƙara musu sai imani da jin tabbatuwa da kafuwa akan addinin Allah. Suka ce sadaqa Allahu wa rasuluhu, hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Wannan shine abin da Annabi Allah da manzansa suka yi mana alkawari, kuma Allah da manzansa sun faɗi gaskiya. Allah ce ba abin da ya ƙara musu su yi imani da kafuwa. A yayin da su ko munafukai wannan tsoro ya riga ya cinye zuciyarsu, yarda da Allah ta fita daga cikin zuciyarsu. Wasu daga cikinsu suka riƙa cewa ka dubi mutumin nan, ɗayanmu ba zai iya fita bayan gari ya yi ba haya ba, amma yana mana albishir wai za mu ci Farisa da Rum da Yaman da yaƙi. Gashi mu a cikin garinmu muna jin tsoron mu fita bayan gari. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa munafukai suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, ba abin da Allah da manzansa suke mana alkawari sai rudu, rudin mu kawai ake yi. To muminai na gaskiya har kullun suna jin siƙa da amincewa Allah subhanahu wata'ala cewa babu abin da zai tunkaro su na wahala, na bala'i, na takuruwa, na damuwa, face in suka mai da al'amarinsu ga Allah, Suka riƙe Allah gangam, to Allah zai kawo musu mafita. Allah cewa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani yake to akwai sauƙi. Duk inda tsanani yake to akwai sauƙi biyu, babu ta yadda za a yi tsanani ɗaya ya rinjaye sauƙi guda biyu. Yana daga cikin hikimar Ubangiji Subhanahu wata'ala shine ya kawo wata takuruwa da wata damuwa, saboda idan muminai ko bayan Allah suka matsu to za su koma ga Allah. To in kuma suka koma ga Allah, to kuma Allah zai kawo musu ɗauki, zai kawo musu mafita. Saboda ka thiqa billahi azza wa jal wata sifa ce ta waliyan Allah, masoya Allah, sifa ce ta mutanen da suke makusanta Ubangiji subhanahu wata'ala. Kamar yadda wani bawan Allah Yahya ibn Mu'adh rahimahullahu yake cewa sifofi guda uku sifofi ne na masoya Allah, waliyan Allah, zababbun Allah. Na farko, as-siqatu billahi fi kulli shay, yarda da Allah subhanahu wata'ala a cikin komai, a cikin komai ya zama yana da yarda da Allah subhanahu wata'ala. Sannan na biyu, al-ghina billahi an kulli shay, ya wadatu ga Allah, ya wadatu da Allah ga barin komai, ya ji cewa Allah ya ishe shi komai. Allah na ce alaysa Allahu bikafin abda, ashe yanzu Allah bai ishi bawansa ba, Allah ya ishi bawansa. In dai bawan nan ya rungume shi to Allah ya ishe shi komai. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Sana sifa ta uku, arruju'u ilayhi min kulli shay, duk wani abu da zai rarako su za su koma ne ga Allah, za su nemi mafaka a gurin Allah, ba za su nemi mafarka a gurin wane ko wane ba, ba za su sa ido cewa wane ne zai kawo musu ɗauki ya fitar da su daga masifarsu ba, suna jin cewa Allah kaɗai shi zai musu wannan. Ya ce to waɗannan sifofi uku sifofi ne na zaɓaɓɓun bayan Allah. Alamar gudun duniya da jin duniya ba komai bace a rai shine na farkonsu shine mutum ya yarda da Allah, as-siqatu billah, ya ji ya amince ya yarda da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wani mutum ya tambayi Hatimul Asam, wani bawan Allah da ya shahara da bautar Allah da gudun duniya, yake cewa shi wannan gudun duniya menene wato tushensa, menene tsakatsakinsa, menene kuma ƙarshensa? Sai ce masa tushensa shine as-siqatu billah, amincewa da Allah. Tsakatsakinsa shine haƙuri, sannan ƙarshensa shine ikhlasi, yi dan Allah subhanahu wata'ala. Duk mutumin da zai samu yarda da Allah subhanahu wata'ala a zuciyarsa, to wannan shine ya samu yardar Allah subhanahu wata'ala, shine zai rayu cikin yardar Allah. Yardar Allah kuma ita ce mafi ƙololuwa na sakamakon da bawa zai samu. Ridwanu min Allah akbar, Allah ce yarda Allah, yarda daga Allah ita ce mafi girman sakamako, mafi girman ni'ima. Shi yasa Hatimul Asam yake cewa wanda duk ya wayi gari al'amuransa suka daidaita cikin abubuwa guda huɗu, al'amuransa suka daidaita cikin abubuwa guda huɗu, ya ce to wannan ya samu yarda Allah, yana jujjuyawa ne cikin yarda Allah. Ya ce abu na farko shine athiqatu billah, yarda da Allah subhanahu wataala. Abu na biyu shine dogaro ga Allah, tawakkul. Yace abu na uku kuma shine ikhlasi, yi dan Allah. Sannan abu na huɗu shine ci sanin Allah. Yace to duka abubuwa gaba ɗaya suna cika ne ta hanyar sanin Allah, domin da sanin Allah ne zaka yarda da Allah, da sanin Allah ne subhanahu wata'ala zaka dogara da shi, da sanin Allah ne zaka yi dan shi. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai ba wa Allah yardarsa gaba ɗaya ba. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai dogara da Allah ba. Idan mutum bai san Allah ba, ba zai yi dan Allah ba. Shi yasa ya ce wal ashiya'u kulluha tatimu bil ma'rifa, duka abubuwa suna cika ne da sanin Allah. Saboda ka bayan Allah, kada mu manta Da alkawurran Ubangiji subhanahu wata'ala da ya yi mana, kuma shi ya ɗora wa kansa cika waɗannan alkawura, kuma Allah baya saba alkawari idan yayi. Allah subhanahu wata'ala ya hukunta wa kansa cewa duk wanda zai yi imani to zai shiryar da zuciyarsa, zai zama yana da zuciya shiryayya kintsatsa da ba za ta shiga ɗimuwa ba da ruɗu. Kowane irin abu zai gitto mata, to za ta san yadda za ta yi mu'amala da shi kuma za ta tsallake. Allah ce wa man yu'min billahi yahdi qalba, wanda duk ya imani da Allah, Allah zai shirye da zuciyarsa. Sannan Allah subhanahu wataala ce duk wanda ya dogara da shi to zai isan masa, wato ya ishe shi komai. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya alkawarin wanda zai kira shi ya roƙe shi zai ansa masa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan ansa muku. Wanda duk zai nemi mafaka to ya nemi mafaka wajen Allah, Allah kuma zai tsare shi daga dukkan wata azaba ta duniya da ta lahira. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ƙwanƙame igiyar Allah gaba ɗaya, kar ku rarraba. Allah subhanahu wata'ala shine yake ansa addu'ar dukkan wani wanda yake cikin matsuwa, matuƙar dai zai ɗauki abin da gaske ba wai da wasa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa da ansawarsa. Ku sani Allah baya ansawa mutumin da yake addu'a da zuciyar da take rabkananniyar zuciya ga falalla, Allah baya ansa addu'arsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa idan ɗayan ku zai roƙi Allah to ya ƙarfafa addu'arsa, ya yi ta da gaske, kada ya ce Allahumma ighfirli in shi'ta, Allah in ka ga dama ka gafarta min, Allah in ka ga dama ka yafe min. Annabi ya ce babu wanda yake wa Allah tilas har da zaka kawo. Allah daman yana yin abu ne da ganin damansa, ko ka faɗa ko ka faɗa ba. Saboda haka ka faɗi abu ka ƙarfafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani abu da yake yi wa Allah girma, la yata'azamu ala Allah shay, ba abin da yake yi wa Allah girma. Duk girman zunubinka in ka tuba zuwa ga Allah zai yafe maka. Duk girman buƙatarka in ka neme ta wajen Allah zaka samu. Babu abin da yake rage mulkin Allah daga komai. Zukata da za su koma ga Allah subhanahu wata'ala, mu rungume shi, mu komar da al'amari zuwa gare shi, mu samu kyakkyawan yaƙini da sakankancewa da taimakonsa, mu yadda shi yake bayarwa, shi yake hanawa, mu yadda cewa dukkan wani abin da za mu shiga babu mai iya yayi mana sai shi, to kuma babu sanda babu abin da zai hana mu ga sauƙi. Amma matuƙar za mu munana wa Allah zato, za mu ɗauka cewa muna cikin wani halin da babu yadda za a yi mu fita daga cikinsa, ko da mun koma ga Allah, ce ko mun koma ga Allah za mu ƙara shiga wahala. Wannan ba aƙida ce ta mumini ba. Aƙidar mumini shine ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala mai iyawa ne, mai kuma ansa addu'ar bayansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ruwaya daga ubangijinsa, Allah yana cewa ku kyautata zato gare ni, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna abdi bi ma sha. Ina nan inda bawana yake zato na, haka bawana yayi zaton da ya ga dama. In yayi kyakkyawan zato, ya min kyakkyawan zato ya ga alkhairi, in ya min mummunan zato ya ga abin da ya zata. Saboda mu kyautata zato ga Allah, mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya yi mana damuwar mu, Ubangiji ya yi mana abin da yake damun mu, ya yi mana wannan kunci, ya kawo mana sauƙin rayuwa. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya fitar da mu daga cikin halin da muke ciki na kunci. Allah ya kawo mana ɗaukinsa, shi kaɗai ne mai iyawa, taskokin sama da ƙasa duk a hannunsa suke. Muna roƙonka ya Allah da mafi kyawawan sunayenka da mafi ɗaukakan sifofinka ya Ubangiji, ka kawo mana ɗauki a ƙasanmu, ka yaye mana damuwanmu, kawo mana zaman lafiya, ka raba mu da abubuwan da suke damunmu na kashe-kashe da sace-sacen mutane da rashin kwanciyar hankali da fitintunu. Allah subhanahu wata'ala ka sanya tausayi da jin kai a zukatan shugabanninmu. Allah ka kyautata halayensu. Allah ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Allah ka sa su riƙa jin nauyin wannan nauyi da suka ɗaukar wa kansu. Allah subhanahu wataala ka wuce musu gaba, ka kama hannayensu zuwa ga abin da zai zama alkhairi gare mu da addinin mu.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين.